بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. ليس عليكم جناح, ba laihi gare ku, أن تأكلوا, ku ci abinci, جميعا أي مجتمعين, kuna tattare gabaki ɗaya. أو أشتاتا, ko ku ci abinci kuna mararraba, متفرقين, ko ku ci gaba ɗaya kwano guda kowa ya sa hannu, ko kuma kowa a zuba mai ga plate ya ci shi kaɗai, duk halal ne. كان بعض المسلمين, sashen musulmi sun zamo, إذا حضر طعامه, idan abincin shi ya zo, shine lokacin cin abincin shi, ga abinci an kawo, amma يخرج, sai ya fita, يطلب من يأكل معه, yana neman wanda zai ci tare da shi. إن لم يجد من يأكل معه لم يأكل. In bai samu wanda za su ci tare ba, to shi ba zai ci abincin ba. Sai aka ce to a'a, in ka samu abokin cin abinci ku ci tare, in baka samu ba sannan ka ci abunka. وإذا وضع له الشراب, in an aje mishi abun sha, خرج, sai ya fita, يطلب من يشرب معه, yana neman wanda zai sha tare da shi. إن لم يجد من يشرب معه لم يشرب. In bai samu mai sha tare da shi ba, sai ya haƙura ba zai sha ba. فنزلت هذه الآية, sai wannan aya ta sauka, رفعا للحرج, dan ɗauke kunci ga mutum. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا, ba laihi gare ku ku taru ku ci abinci tare kwano guda. إذا وجدتم من يأكل معكم، إذا وجدت من يأكل معك فكل معه لا بأس. In ka samu wanda zai ci tare da kai, to ku ci tare, ba laifi. أو أشتاتا إن لم تجد أحدا, in baka samu wani wanda za ku ci tare ba, فكل وحدك, ci abinci a kai kadai, ليس فيه حرج, babu kunci da kuntatawa a cikin ci mutum guda. فإذا دخلتم بيوتا لكم لا أهل بها, in kun nuhin shiga gida ko ɗakin da ba kowa ciki, فسلموا على أنفسكم, ku yi ma kanku sallama. الإنسان إذا دخل بيته يسلم إن كان فيها أحد. In mutum zai shiga gida ne ko ɗaki da in akwai wani ciki, to kaga zai mai sallama. وإن لم يكن فيه أحد يسلم على عباد الله الصالحين. In ba kowa, to sai ya ce: "Assalamu alaikum ya ibadallahi salihin." Sai ma bayin Allah salihai waɗanda ke cikin ɗakin, su ne mala'iku. فإن الملائكة ترد عليه, wanda ya ce "Assalamu alaikum" zai shiga gida kuma ya san ba kowa ko ɗaki, mala'iku za su ce "Wa alaikum assalam." تحية, wannan sallama gaisuwa ce, من عند الله, daga Allah, مباركة, wadda aka wa albarka, طيبة, mai tsarki. هذه التحية, wannan gaisuwa, من عند الله, ta daga wajen Allah ce, مباركة طيبة, wato حال كونها مباركة طيبة. الرسول, manzo صلى الله عليه وسلم يقول, yana cewa: إذا أتيت بيتك فسلم إن كان فيه أحد. In za ka shiga ɗakinka ko gidanka akwai wani ciki, to ka yi sallama gare shi. وإن لم يكن فيه أحد فسلم على عباد الله الصالحين وصل على النبي صلى الله عليه وسلم واذكر اسم الله تبارك وتعالى. Idan ba kowa cikin ɗakin nan ko gida za ka shiga, to ka yi sallama ga bayin Allah salihai, mala'iku da ke cikin gidan nan ko ɗakin nan, sannan ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ambata sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. وإذا كنت خارج بيتك, idan kuma ka hito ka zama wajen gidanka, كل من لقيت فسلم عليه, duk wanda ka gamu da shi ka ce mishi "Assalamu alaikum." فإن هذا, yin sallama ga duk wanda ka gamu da shi, يكسب المرء طول العمر, yana sa mutum ya samu tsawon rai, shine yawancin rai. Allah na ƙara ma rayuwarka albarka da tsawo in dai ka zama mai yawan sallama ga mutane. سلامه خارج داره, sallama shi wajen gidan shi, wato ba cikin gida ba, to yana ƙara ma rayuwa ta tsawo da albarka. Wa yuksibul mar'a barakatan, wa yuksibul mar'a barakata baitihi salamuhu fi dakhil darihi. Sallama mutum da zai yi cikin gida ne, ya san gidan shi ne zai shiga, amma ya sallama ko da mutum ko ba mutum, yuksibul mar'a barakata baitihi, yana sa mutum ya samu albarka cikin gidan shi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. In za ka shiga in ba kowa, haka za ka cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka yi zikiri. To in kana haka, to Allah zai arzuta ma gidanka ko ɗakinka albarka da yawa. Assalamu kharijar dari yujibu dulal umri ka anna dhalika sirra salami. Yin sallama wajen gida shi ko yana wajabta mu mai yin haka tsawon rayuwa da kuma albarkarta. Shehu ya ce wato samun albarka cikin gida da samun yawancin rai mai albarka a waje, ya ce yana ganin kamar ma shi ne sirrin daidaita sallama a cikin gida da kuma waje. Wasalamu dakhilar dari yunzilul barakata. Yin sallama cikin gidanka yana saukan maka da albarka. Zakara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa annal insana, shi mutum, idza ata manzilahu, idan ya zo gidan shi, wa sallama, ya sallama, wa zakara smallahi, ya ambata sunan Allah, ya ce bismillah, in sarrafa shaitan, shaitan sai ya juya, wa ƙala, ya ce la maqila lakum, ba ku da wurin hutawa a wannan guri inda rana ne. Sai ya ce kowa ya wace, gidan ya yi ƙarfin shaidanu. Wa in dakhala wa lam yusallim wa lam yadhkur ismallahi dakhala ma'ahu shaitan. In ko ya shiga gidan shi ko ɗakin shi bai sallama ba, bai zikirin Allah ba, shaitan zai shiga tare da shi a cikin gidan nan. Wa iza wada'a ta'ama, idan mutum ya aje abincin da zai ci, wa zakara smallahi, ya ambata sunan Allah, za ka ci abinci, kafin kai loma ka ce bismillah. Qala shaytanu, sai shaidan ya ce ma shaidanu, asha, ku wace, la giza'a indakum, la gada'a indakum wala asha'a. Wannan gidan ba ku da abincin rana, ba ku da abincin dare, tunda an yi bismillah ku ci zuwa bida. Wa illam yadhkur ismallahi akala shaytanu ma'ahu. Idan ya ci abinci bai yi bismillah ba, shaidan zai ci abincin nan tare da shi. Wani ya zo yana cin abinci ya mance bai bismillah ba, sai ya yi daga baya, sai manzo Allah ya kama dariya, ya Rasulullahi, ya aka yi? Ya ce a shedan ne ka ci abinci tare da wani, hannu ne hannu ne. To ko da ya bismillah sai ya amaye shi, shi da ya amaye abinci kuma ya tashi ya bar wurin. Shi ne nakawa dariya. Da haka a riƙa cewa bismillah, duk da cewa malamai na cewa shi sai an ce arrahmanir rahimi ko bismillah kawai ya isa. To ala kullin dai bismillah. Wa yana talifi rashihi, in mutum ya zo ga shi ya sai zai kwanta, wa zakara smallahi, ya ambata sunan Allah, qala shaytanu, sai shaytan ya ce la ma'awa lakum wala mabita, ba ku da makoma a wannan gida da wannan shehida, kun ba ku da wurin bacci, wato kun rasa shehida. Wa lam yadhkur ismallahi, in ko ya kwanta bai ambaci sunan Allah ba, bata ma'ahu shaytan, shaytan zai kwana tare da shi, wa sharakahu fi ahlihi, kuma ya tarayya da shi cikin saduwa da iyalin shi. Sai a kula a zanki ambatan sunan Allah. Kana wahidun min as-salihin bi jiwarihi akhar, wani cikin salihan bayan Allah gehen shi akwai wani mutum. Fara'a shaytanu lijari shaytanan salih fi gayatil uzali wa dhu'fi, sai shaytanin makwabcin nan ya ga shaidanin mutumin kirki ya rame na cikin matuƙar rama da rauni. Ƙala lahu, sai shaidanin wancan rafkananne Ya ce ma shaidanin salihin bawa, ma baluka, me ya same ka? Maridun, kai baka da lafiya ne, duk ka bi ka bushe. Kala ya ce la, lahiya ta lau, ban da rashin lahiya, walakin sahibi la ya gafulu an zikirillah, abokin da aka haɗa mu da shi shine wanda yake da'iman bai rafkana daga barin zikirin Allah. Idza dakhala baitahu, in zai shiga gida ne kawai sai ka ji kala ya ce bismillah, da ya ce bismillah fa abqa fi shamsi, ni dole in wanzu cikin rana ban iya shiga gidan. Wa iza wudi'a lahu ta'am, in an ka kawo mishi abinci, kala sai ya ce bismillah, sai ya bismillah. Tun da ya bismillah fala akul, ni ba zan samu dama in ci abincin ba. Wa iza wudi'a lahu sharab, in an kawo mishi abin sha, in zai sha kala sai ka ji ya ce bismillah fala ashrabu, ka gani ba zan sha ba kenan. Wa iza awa ila firashi, in ya taro zai kwanta ga shinhiɗar shi, kala shi ma sai ya ce bismillah la ajidu shay'an, ban samu komai tare da shi. Waliza baqitu ala hadhihi alhalati, da haka na wanzu akan wannan hali na rashin lahiya da rama da halin kakanikai. Qala al-akhar, shi ko ɗaya sai ci ka gani, bi khilafi sahibi ana, abu ya zamo sabanin ni na abokin shi kam, la yazkuru smallahi fi shay'in, baya ambata sunan Allah cikin komi nashi. Wa ushariku, da ka nake tarayya da shi fi kulli ahwalihi, cikin dukkan halayen shi. To kaga magani kenan a lazimci zikirin Allah. In ba haka ba to shi dan kake mabida, dan shi albarka abincin zai canye, ba wai yawan shi ba. Dan koda guda guda ne ba ka ganin ka zo ɗoka a riga ka ɗoka, to amma kawai kashi ne za ka ɗoka, albarkat shedan ya canye. Shi ce ka ai shedanu, shedan aduwa maƙiyi ne, fattakhidhu aduwa. Kazalika, idan ka ga haka ko ka ji haka, yubayyinu Allahu lakumul ayati, haka Allah ka rarrabe muku bayanin ayoyin Alqur'ani waɗanda yake cikin su ne za ku ga ma'alim dinikum, alamomin addininku. Allah ne muku wannan bayani la'allakum taqilun, ay da kai tafhamu zalika, ko cewa za ku hankalta ku fahimci addinin ku, saboda rahama ta Allah ya wajabta muku yin addini, to kuma ya kawo Alqur'ani, sannan ya jibinci muku bayani, kuma ya kawo manzon Allah alaihi salatu wassalam zai yi muku bayanin nan. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون، waɗanda aka ce ma muminai, alladhina amanu billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon shi, wa iza kanu ma'ahu, in sun zama tare da ar-rasul manzon Allah, ala amrin jami'in, akan wani lamari da ya tattara mutane ga baki ɗaya, ka hudubatul juma'a, kamar hudubar juma'a, sai larura ta same su, lam yadhhabu, ba su kama hanya su tahiyar su ba da izini ba, ba su tahiya li urudi udhrin lahum, dan bijirowa wani hanzari gare su, to ba su tafiya hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba irin na wasu mu ba, kawai dai zai faɗi, ko ka ce ya zauna zai ɗan lura da ya ka ɗan gafala, sai ga ya hita ya ce ya ce ya ɗauke ka, baka da wayo ba ka ganewa. A'a, neman izinin na gaskiya, in ya ce a tafi a tafi, in ya ce a zauna a zauna. Innal ladina yastadinunaka, waɗanda ka neman izinin ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, to waɗannan wa su ne waɗanda suke sun yi imani da Allah da manzon shi. To kuma kaga sai su kuma aka dibi tasu cewa la'alla wani uzurin baya baka damar ka zauna, ko kuma in ka zauna hankalinka na can baya nan ga abin da ake yi. Da haka sai aka ba manzon Allah dama cewa ya duba ya gani. Ba a ce kakkai ma kowa izini ba, sai ka ce a'a, fa idza stadanuka li ba'd shanihim, in suka nemi izininka Dan fita zuwa sashen sha'aninsu, fa azan liman shi'ta minhum bil insiraf, ka yi izinin juyawa ga wanda ka so ka wa izini. Shi ma kaga an ba shi cikakken iko, saboda an san manzo Allah bai bin son zuciya. Idan ya ga akwai maslaha cikin fitar, zai ce ka tafi. In ya ga ba maslaha, zai ce ka zauna ka yi haƙuri. To amma kuma wastaghfir lahumullah, ka neman ma muminai gafara Allah, ko dukkan muminai ko kuma waɗannan waɗanda yake sun riƙe imaninsu da Allah da manzo ne. In kuna tare ana wata harka ta addini, ba su tahiya su baka sai sun nemi izini, ka musu izini. Wastaghfir lahumullah, ka nema masu gafara Allah. Inna Allah, Allah gafuru, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan rahama. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zama idza khataba aljumu'ata, idan yana huɗubar juma'a, rubbama yatasallalu ba'dun nasi, da yawa sashen mutane ka sulalewa. Kaga ya tasallalu da suke sulalewa, ashe sulalewa larabci ne muka ara. Sai su sulale idza arada lahum uzrun, idan uzuri ya gitto musu, min ghairi isti'zanin, ba da neman izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shine fa aujaba Allahu al-istizana, sai Allah ya wajabta neman izini idan ana tattara wuri guda. Da kuma ko da yanzu cikin mu in dai akwai shugaba, to in za ka hita ka nemi izinin cewa ai ko larura kaza ta gitto mani, ina so in hita, ko kuma ina neman izini zan yi hita in yi kaza. Shine Shehu Balarabe in lokacin sallah yayi sai ya haka, ce malam ya ce a yi ma izini in yi sallah. Ce malam ka ce dai mu tashi mu sallah. Ce a ni dai ku yi ma izini in sallah, saboda kada ya hita kawai a ga ya hita daga zuwa fitsari ko alwala a ga ya ce ya ce sai ya daga hannu, yaya malam ya ce a yi ma izini in ta yi sallah. To ko ba a yi ba dai kaga ya sanar tafiya zai yi, sannan kuma ya zama tambihi ga waɗanda ke nan. Abin da aka wuya yanzu a zauna ana taro na manyan mutane, kowa na ganin ƙauyanci ne ce za a yi sallah. Kuma wani ci gaba wanda da wani iri, kun zo kuna ƙasar, an shiga mitin, azuhur ta yi, wai sai ai azuhur da la'asar. To ina uzurin jam'i? Ba uzurin jam'i. Kuna zanne wuri guda, mitin ake yi, ba ɗaure kuke ba. Kun yi azuhur, la'asar ba ta zo ba, wai sai ai azuhur ai la'asar. Babu wani uzuri, tunda an faɗi uzurin da ka sa a jam'in azuhur da la'asar, magariba da isha'i. To wani sauri ba gudu ba, hadisi ya inganta cewa manzo Allah kan haɗa sallah biyu ba rashin lahiya ba uzurin tahiya. To amma ka bincika me yasa yake haka nan. Kamar kuma cewa a tahi za a yi sati ana mitin, wai sai a ƙyaje ƙasaru. Hujjar su manzo Allah da ya ce fatahu Makkata alaihi salam, hayaban Makka ƙasaru yake yi. To da haka har su dawo daga tahiya wannan ba za su aje ba. An kuce muqimu arba'ati ayyamin yutim, wanda zai kwana 4 a gari ya aje ƙasar ya cika sallah ce. To su za su yi sati guda ko wata ma, amma za a ga cewa ba su cika sallah. Kuma yan magana mutum ya ce wai haka manzo Allah ya yi da ya ce Madina. To da ya ce Makka da so da ya ce Makka fito Makkata, jiran ya kai a ce ya tafi ko ya zauna. To in ka tafi misali kana biyan fayil, mu ce Abuja, ana jira a sa hannu yanzu, a sa anjima, a sa gobe, a sa yau. Kuma da an baka fayil ɗin nan ko an sa hannu tafiya kaza kai, kakka cika sallah, wannan kana da uzuri, za ka yi ta ƙasaru. Amma ka zo mitin, ka tabbata sai ka yi kwana 6 ko kwana 4 aƙalla, to dole dole ka cika sallar ka, dole ba za ka ci gaba da ƙasaru ba. Sai dai in ka bar wannan garin, to wannan ba za ka ci gaba da ƙasarunka. Kuma ka je jayayya 'yan boko sai don ga tambaye tambaye, malam malam wane ya ce ba sai mun cika sallah ba, da Allah ya kai menene fatawarka, ko a ce ma menene ra'ayinka? To addini ba ra'ayi ba ne, ra'ayin masu cancanta ba ra'ayi ba ne, hujja ce, suna da inda suka dogara. To don haka sai Allah ya wajabta cewa kada wanda ya tashi ya bar wurin da ake harkar taro, la yansarif ahadun illa idza sta'adana an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa adina lahu an-nabiyyu wastaghfara lahu. Kada wanda ya tashi ya bar wurin taron da ake yi Ya kawo misali da kamar hudubar juma'a. To dukkan taro amrun jami'un, to kada wanda ya fita sai ya izinin, ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama manzon Allah ya mishi izinin, sannan manzon Allah ya mishi istighfar. Kaga wastaghfir lahum inna Allah ghafurur rahim, kaga ya keɓanta ga waɗanda suka riƙa wannan doka ta Allah subhanahu wataala. To kuma ko banza in aka wayo wani abu ya shahe ka, sai kai kayi bayani ko aka hujja da kai. In shugaba ya ce ina wani, aka dudduba, ai haka Allah ya tona maka asiri. Sai daga nan wurin kawo hanzari, Allah ɗaya ka kare ka, ba sai kai ƙarya ba. Kaga wani kuma da ya shiga ciki. Sannan in an ce ai maka nasiha ko a hukunta ka kuma ka ga laihin shugaba, kaga kuma wani laihi ya ƙara shiga. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na gaya masahabbai, idza kana yawmul jumu'ati, idan ranar juma'a ta zamo kamar gobe kenan, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ikatun yaktubuna al-awwala fal awwala. Kowace kowa ta masallaci akwai mala'iku riƙe da littafai da abun rubutu, suna rubuta sunayen mutane da lokacin da suka zo, na farko sannan mai bi sannan mai bi. Ai awwala man ata yaktubuna lahu sawaba annahu al-awwal, wato abin da aka nuhi suna rubuta ladan wanda ya zo, wanda ya fara zuwa lokacin farko za su rubuta suna ne, wasu rubuta mai ya zo lokaci kaza, ga lada ta yi ta lokacin farko. Wani a ce kamar ya yi sadaka da raƙumi, wani kamar ya yi da rago, wani kamar har aka yi wani kamar ya yi sadaka da kwai bayan ita juma'a. Kaga dai ko banza da lada kamar kwai da lada kamar raƙumi, ai ko ba a gaya maka ba dai ka san mai raƙumin nan ya hika. Kuma juma'a nawa za ka yi, koko lada nawa za ka yi ka samu ta kai kamar raƙumi. Wasani so na biyu kuma a rubuta haka nan, da na uku da na huɗu har zuwa ƙarshe, hatta ya ce Imamu, har liman ya zo. Fa iza dakhala Imamu, idan liman ya shigo masallaci, da wawu suhufahum, sai mala'iku su nannaɗe takaddunsu da littafansu na tabbatar da rijista na masu zuwa juma'a. Waje da su su zazzauna, yastami'una dhikra, suna jin hudubar liman. Yani kaga kenan ashe in baka gane ba ra'ayi ma gwari gwari. Man ata ba da itiyanil Imam lam yukutab lahu sawabul itiyan wa in kana lahu jumu'a. Duk wanda liman ya riga shigowa masallacin juma'a, to dai littafin ran nan to babu suna ne. Eh, Shehu ce ko da yake ya samu ranar juma'a, amma dai rijista wannan masallaci to babu suna ne. To kaga in an zo ba da lada an kabi rijista, in an zo haka tsallake shi za a yi. In an diba an diba, malam ran kaza ga watan kaza baka zo juma'a ba, a'a wallahi na zo, to ina sunan ka, bincika da Allah malam ko malam. Da aka mutum ya ƙoƙari ko dai kwai ya samu bisa ga ya zo juma'a bai samu komi ba. To kuma aka ce to wai shi kenan ko kuwa a baya an gama sallah za a ba da dama a riskar da shi. To nan malamai sun sha bara fasa tsakaninsu. Wasu suka ce a bayan an gama sallah za a ce a sake budawa a riskar da su. Wasu kuma suka ce a to ai mala'ika ya gama wancan aiki, wurin wani aiki ya yi, da ka zo ka iska ana rijista an gama an daɗe an tashi, da kuma ka ce a sake ɗaukowa a zo a zauna a maka wani aiki, haka bai yiwa. La tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. قد يعلم الله الذين تسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Kaga mai cewa ai manzo Allah mutum ne kamar ka sallallahu alaihi wasallam. To ko wurin kira laihi ne ka kira sunan shi ka ce wani kai wani, ko muna ai kaga akwai reni tunda baka ce babanka kai mamma kana fara kai Tanko kuma ubanka ne ba, ko kai Barau a gani. Da haka Allah ce la tajalu du'a ar-rasul bainakum, kada ku maida Kiran manzon Allah tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'dha, kamar kiran junanku ga junanku, sashen ku ga sashi. Ku daina haka nan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi dole an yi waƙar a ji nauyin shi ga zuciya. Shi a mafarin ƙala ce sallallahu alaihi wasallam, wane ne kai ka san ko wane ne? Ƙala alaihi salatu wassalam, wane ne kai ka san ko wane ne? Sahabbai da wuya su faɗi ma sunan sai sun kimsa. Ko ne na hadisi sai baki da kuce ce ƙala Muhammadu, kawai sai ɗauke wuta. Abdullahi Mas'ud ne nake gani, kawai sai ɗauke wuta kamar ya suma. Can ya dawo ce haka za aw mithlu haka za aw shay'un ka hadha. Ce haka ya kamata a ji nauyin sunan na manzon Allah sallallahu, ba ma wai shi ba, sunan ma a girmama shi. In ka faɗe shi baka shirya ba, ko ka mutu ko ka kusa mutuwa. Haka ya ce haka ya kamata, ko kusa da haka, ko wani abu kama haka. To kaga inda irin ka ne, ai ba zai samu wannan alfarma ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. To kuma dai cewa duk wanda an ka ambaci suna ne bai mai salati ba, Jibril ya ce Allah turmuza mashi hanci, ce amin ya Rasulullah, ce amin. Ne sai ce iyakan marowaci duniya da lahira wanda an ka ambaci suna na bai ce ba sallallahu alaihi wasallam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai ga aya karara ce kan kusa kiran manzon Allah tsakanin kamar da kuke kiran junan ku sashi ga sashi. Sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya, annan nasa, mutane, kanu yunaduna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ka sa'irin nasi, sun zamo suna kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sauran mutane. Ba'dhum yaqulu, wani sai kaji ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'dhum yaqulu, wasu ko su ce ya Ahmad sallallahu alaihi wasallam, wasu ko su ce ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ko kusa ba an san muku wannan ba. La taj'alu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan bi an taqulu ya Muhammad, bal qulu ya nabiyallah, ya Rasulullah. Kuma sannan fi linin wa tawadu'in wa khafdi sautin, ba ka zo ya nabiyallah, a'a. Kuma ka san yawanci akwai al'arabu, ƙauyenci har na sayawa suna da shi. Yunadunaka min wara al-hujurati akasaruhum la yaqilun. Sun suna ta kira ne, rarraba mutane an kai duk ɗakin da yake dai a zo, ya wani aka kira suna, hito zuwa gare mu, mun zo maka daga ƙasa wuri kaza, mu ana jin shakkar saba muna saboda muna da huɗuba, muna da mawaƙa, muna da waƙe-waƙe, ana ƙoƙarin samun yabonmu, ana gudun a husata mu, muwa mutum zargi ga waƙa. Allah ce ka ji mahaukata, to haka an ka ce muku ana yi. To ji a ce mutum mahaukaci, kaga akasarun la yaqilu, ba su da hankali. To in ka zo wurin cewa ya Rasulullahi, ya Nabiyullahi, a tabbatar da cewa kana jin girman wanda ka kira ɗin nan, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, filinin cikin tafsasawa, wata wadu'in da nuna ƙasƙasar da kai, wa khafdi sautin da sassauta murya. Su sai da Umar, kaga daga baya ma sai manzo Allah ce mi kace, sai ya karkata kunne, mi kace, mi kace. Ka kusan ba kai tsaurin murya sai da Umar ba, amma sai an ce mi kace, mi kace. Da farko ma har sai ya bar zuwa masallaci da aka saukar da aya cewa a bar daga sauti. Manzo Allah ya kai ce Umar, mun ban ganin ka yau duk. Ya ce ya Rasulullahi, to ina zuwa an ce ba su daga murya, ni ko ban da murya mai taushi. Ce kai ban da irin ka, ba su yi da ganga an ka ce. Ya ci gaba da tahowa ta, amma duk da haka sai ya ce mashi me kace. To haka ake so. Ko mu da ya kamata kana tare da mahaifinka ko malaminka ko yayanka ko wani mai girma gare ka, da gani a gane wane a uba, wane a ɗa. Kun ku ka shi tsawo da wurin magana da wurin tafiya da wurin komi, ya kamata a gane cewa akwai uba, akwai ɗa, akwai malami, akwai almajiri. A duk shigantaka protocol bai iya zuwa kai tsaye ya magwamna karan tsaye an yi baki ana so a shigo. Akwai wata rana Sani Janar an yi baki, ya shigo wurin gwamna ya hita. Dama Allah shi da son nishaɗi, ya taɓa da dariya aka hita, ya koma ya dawo aka hita. Ya Sai Murtala ya ce, kai, wani akwai waya ce aka ce miye ce sani janar baƙi ne sun ka zo wurin Yarima, amma wai ya gaya mai akwai baƙi, dibin yanayi ya kai yaya ya cancanta a gaya mai ko bai ci dama sana'a ce, protocol aiki ne, ilimi ne. Don ya shigo ya ga cewa ko mashgul, sai ya magana wasa da wani abu, sai ya hita can kuma sun kuma matsa kuma sai ya shigo. To kaga irin haka ake so tsakaninka da malami, tsakaninka da uba, tsakaninka da mai girma, bale tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qad ya'lamu alladhina yatasallaluna minkum liwadhan. Haƙiƙa Allah ya san cikin ku waɗanda ka sulalewa suna laɓewa da ginshiki ko da wani abu lokacin da manzon Allah ya fito su tahiyar su, min ghairi isti'zanin, ba da izini ba, hufiyatan, suna ɓoye kansu, mustatiri na bishai'in, suna suturci kansu da wani abu. Da sun ga an ɗan rabkana haka sai su lallaba, sai su laɓe ga ginshiki, sai su hita su tahiyar su. Ya kharujuna min al-masjid bil khutbati min ghairi isti'zanin khufiyatan mustatirina bi shay'in. To shine Allah ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da ka saba wa umarnin Allah suna fita ba da izini ba, su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wani bala'i ya faɗa masu, aw yusibahum azabun alimun fil akhirah, ko in an basu duniya lahira wani babban bala'i mai raɗaɗi ya zama ya faɗa masu, su bari. In ba haka ba to akwai fitina, bala'i duniya ko bala'i lahira ko a haɗa masu. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima 'amilu wallahu bikulli shay'in alim. Ala na'am, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin samai da kasai na Allah ne, mulkan mulkin Allah ne, wa khalqan halitta shi ne, wa abida kuma duk bayan shi ne ga baki ɗaya. To ku sani ya ku mukallafai, qad ya'lamu ma antum alaihi, haƙiƙa Allah ya san abun da kuke akan shi. Ita qad in ta haɗu da fi'ili mudari in ba irin Qur'ani ba to tana ba da fa'idar takalili ko shakka, amma in ta haɗu da fi'ili madi tana ba da fa'idar tabbatarwa a taki. To amma Qur'ani kada ya baka cewa Allah na iya sani ko ku sanin Allah ka a'a, wannan tufidu ta haƙiƙa wa thubut. Kada ya'lamu Allah, haƙiƙa Allah ya sani. To sai cikin Qur'ani zaka ce mata kaza, amma ga Larabci kada ma alfi'il mudari tana ba da fa'idar takalili ko shakka. Ƙarya ce, kila ya zo, kila ba zai zo ba. Amma ka ce kan ata ya zo, amma Allah ya ce ƙarya ce, ai shi ya san ya ce, sannan ya ce ba ƙarya ce, to ta haƙiƙa ne. Qad ya'lamu, haƙiƙa Allah ya san ma antum ayyuhal mukallafuna alaihi min al-iman wan nifaqi, abinda duk kuke akan shi ya ku mukallafai na imani ko nifaqi. In ku mu'mine ne Allah ya sani, in ku munafiqai ne Allah ya sani. Wai alam kuma Allah ya san yawma yurja'una ilaihi, ran da za a mai da halitta zuwa gare shi. Kaga ya yi iltifati, yawma yurja ya ce kada ma antum, duk abin da kuke ciki, kamar an nune su ne, duk abin da kuke ciki ni Allah na sani. Da amma kuma za a ba da tsoron kiyama, sai Allah ya kawo da kai ya ce wa yawma yurja'una, kuma ya san ran da za a mai da su suwa su antum waɗanda da su yake da ma wanda ba su ba. Ya ce kuma Allah ya san ran da za a mai da kowa da kowa zuwa gare shi, mata ya kuran da sanda zai zamo. Fa yunabbi'uhum, sai Allah ya sanar da mutane a wannan ranar, bima amilu, duk abin da suka aikata, min alkhairi wa sharri, na alkhairi ko na sharri. Wallahu Allah alimun, macikin sani ne, bi kulli shay'in, da komi da komi, min a'malin, na ayyukansu, wa gairiha, da abin da ba ita ba. Allahu tabaraka wa ta'ala muttali'un 'ala al-'abdi wa ala jami'i aqwalihi wa af'alihi khairan kana aw sharran. Allah Tabaraka wa ta'ala mai kula ne, muttali mai tsinkaya ne, masani ne Ba wai ya hanga daga nesa ba. Masani ne, yana kallon bawa, yana kallon dukkan ayyukan shi da zantuttukan shi, alkhairi ne ko sharri ne, gaba ga Allah za ka yi, kuma shi ya hukunta ma kai in ga maganar musu. Wa ya'lamu al-yawma alladhi yarji'u fihi al-'abdu ko yurja'u fihi al-'abdu, ranar da za a mai da bawa ko bawa zai koma ilallahi tabaraka ta'ala bil mauti, ran da za a mai da bawa zuwa ga Allah da mutuwa, shine Allah ya san ran da da sanda da yanda kowa zai mutu. Wa ruju ilallahi ma ba'da al-mauti mu'ajjal, komawa zuwa ga Allah bayan mutuwa an ajjala shi, an samu lokaci. Aw fi kulli ahwali mu'ajjal, kai ba shi ma dukkan halayen da bawa ciki yake ciki, Allah ya hukunta mai sanda za a yi shi. In kana al-abdu raja ila Allah Tabaraka wa ta'ala bil fana'i fihi wa zikrihi wa tarki kulli ma siwahu, fa huwa raji'un ila Allah ajilan. To kaga shi wancan komawa shi ce mu'ajjal, an sami lokaci amma abin jinkirtawa ne. Dukkan halayen bawa an samu su lokaci amma abin jinkirtawa ne. To tunda ba a komawa ga Allah ga gani zahiran sai yan an mutu ko, to amma akwai wata koma zuwa ga Allah ta gaugawa wadda ba sai an mutu ba, wadda kuma ita ake so ka tabbata kanta, musamman kai sufi. In kana al-abdu raja ila Allah Tabaraka wa ta'ala bil fana'i fihi, in bawan Allah ya zama ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala bil fana'i fihi, da yin fana'i shine karewa cikin Allah. Abin da karewa cikin Allah, da kace la ilaha illallah, ka tabbata ba matabbacin samuwa sai Allah, ba wanda ka samuwa da ba Allah, sannan ba wanda ka samuwa da Allah bai samar da shi ba, ba wanda ka kashewa in Allah bai kashe ba, ba mai arzitawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. To wannan shine fana'i, iyakan fana'i kenan, kuma shine ma'anar la ilaha illallah. Ko da ka yi abubuwa na zahiri, ba ka dogara gare su ba hakikatan ga zuciyarka. Kamar manomi, dan ka zo ka samu gona mai kyau, ka samu iri mai kyau, ka gyara gona da wuri, ka sa magani, ka yi kome da aka yi, ai kai ka san gyara wannan gonar da ƙoƙarin ka ba shi zai baka buhu kaza ba, sai Allah ya ga dama zai baka buhu kaza. Amma dai wannan yin shuka da yin noma da wannan, ka riƙe asbabu, tun da haka Allah ya ce ayi, ka ce ka yi, amma wa zai baka? Wa ka dogara da shi? Allah. Komi yawan ruwa, sai Allah ya ga dama. Kuma ka gwada ban mamaki, gona guda ce, ruwa guda ne, amma sai a shika rake ta zaki, sai a shika toshi ya yaji ko, sannan masara daban, gero daban, dawa daban, shinkafa daban, alkama daban. Gona guda ce, wuri guda ne, komi guda ne. To kaga ashe ba ruwa da taki da gona ka yin abinci ba, Allah ka yi. To haka dukkan rayuwarmu, in ka yi kicikicin ka biyo da ka yi wannan, ba shi zai baka ba. Kuma in ka ɗauka shi zai baka, zan mushriki, ba ka dogara ga Allah ba. To in ka gane wannan kuma ka yadda da shi, wanda da shi ake shiga tarbiyya, ya zama an raini zuciyarka, kuma kana mai tawassuli da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yadda da rayuwarka tsakani da Allah. Ba wai ka zo kana a'udhu billahi ba, amma kuma bi shaytani haka ne. Zuciyarka ta yadda tabbas cewa ka yadda da la ilaha illallah, babu komi matabbacin samuwa sai Allah, ba mai amfaninka sai Allah, ba mai cutar da kai sai Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, ka rayu Allah, ka mutu Allah, shi ake cewa fana'i. To wanda ya koma zuwa ga Allah da yin fana'i cikin Allah, wa zikirihi, da zikirin Allah, wa tarki kulli ma siwa, da barin duk abin da ba Allah ba, fa huwa raji'un ila Allah ajilan, ya zama mai koma zuwa ga Allah cikin gaugawa, ba ma mu'ajjala wancan wanda an ka jinkirta tun yanzu, shi baya da komi sai Allah. Lokacin rasuwar Dr. Armiya, wani abokin mu, Allah ya kara mai rahama, to wani cikin abokai a can Katsina ana hangen kamar bai da hankali, An ka ce kai wani Armiyawa ya mutu, ya ce magana banza, tun yaushe Armiyawa ya mutu? A tuntun Armiyawa matacce ne, ya mutu tuntuni. Ka ce kawai ka cika haukawa ne, jiya jiya ya mutu. Ya ce a tuntun Armiyawa. A ok, wani Armiyawa ce ba na ma shi bai ce so so tsaya don Allah, wace harkar son rayuwa Armiyawa ka yi? Wace harkar son duniya ya kai? Wa me yake na cewa kan shi yake so ya gina? Ya ce bai ga mutum da gina matacce ne. Ce to wani ashe ma mahaukata. To shine mutum ya mutu bai ganin komi sai Allah. Fa huwa raji'un ila Allah ajilan wa illa. To in ko bai koma zuwa ga Allah da fana'i ba, to ana ko sa mai sarƙoƙi a mai sai zuwa ga Allah, ko dai a bungulo mai bala'i ya gane Allah ɗaya guda amta shi. Tun da na gane Allah ɗaya adda kaza, ko tun da na ga uwar bari, to uwar barin nan bala'i ce. To kuma ka koma ga Allah lami lahiya. Shehi ka cewa in ciwo ya ɓaci asibiti za a dole, to a ce tun da girma da arziki, shi tun da girma da arziki koma ga Allah. Wa illa, in ko kaki, fasa yurja'u ilaihi, za a mai da mutum zuwa ga Allah fi yawmin min al ayyam, wata rana, bisalasili muqayyadan qadiman ilayhi, wallahu bi kulli shay'in alim. Za a sa mai sarƙoƙi a ɗaɗɗaure shi a kai shi zuwa ga Allah, ko ya so ko ya ƙi, kuma Allah masani da kan komi. Da haka ashe ka yi ƙoƙari ka shirya da Allah tun da girma da arziki, ka koma zuwa ga Allah. Suratul Furqan, Sura Al-Furqan kenan. Akwai bayanin da ya kamata a yi wanda yake ya ƙunshi dukkan surar gabaki ɗaya. Ita dai Suratul Furqan, kamar yadda ya tabbata ga nan, makkiyatun illa wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ila rahima fa madaniyun. Tilka al-ayatu madaniyatun wa hiya 77 aya, aya ce 77. To ita Suratul Furqan sura mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, shine Al-Furqan. Ta sauka Makka. Mafi muhimmanci abin take kula da shi shine gyaran aƙida. In an ce aƙida, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka yi ishara, in ka ce la ilaha illallah, ka tabbatar da dukkan rayuwarka za ka gudanar da ita akan biyayya ga Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Shine ma'anar la ilaha illallah, kuma shine fana'in da muka yi magana akan shi. Ko da ka kama kasuwanci, kana nan mai dogara ga Allah, ba za ka sami Allah don ka samu kuɗi ba, ba za ka ƙi bin Allah don ka samu kuɗi ba ko don wani abu. Wani ba zai raba ka da Allah ba ya sa ka samu Allah don kwaɗon wani, don ka tabbatar da bai iya komi ba shi ma samu Allah ya tabbatar baciya. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka sha billahi allazi cewa gudanar da rayuwar nan taka dukkan ta za ka yi shi ne ƙarƙashin karantawa da biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine aƙida. Amma ƙungiyanci ba aƙida ba ne. Dan kana wannan ƙungiya, ina wannan ƙungiya, cewa ba aƙida mu guda ba. A to ai wanda bai da aƙida la ilaha illallah ai ba ko musulmi ba ne ba kuma haɗu ba, ballantana wai haka ce ba aƙida mu guda ba dan ba ƙungiyar mu guda ba. Ƙungiyanci ba shine aƙida ba. Aƙida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine aƙida sallallahu. Kuma alhamdulillah dukkan musulmi ba su rabu nan ba, in dai ba son zuciya aka sa ba aka bace. In dai ana nan musulunci ne, dan bambancin fahimta to bai sa a ce man na ba aqida ta, in dai ban bar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam. To in ko fahimta ka riƙe taka in riƙe tau, in kace sai na batto ba daidai bace, to zan ce kai ma ka bar taka ba daidai bace. Kamar da aka ce ɗan da ya hana uwa ce bacci, shi ma ba zai bacci ba wannan daren, sai dai a kwana haka nan. Ya ta kukan hitina ya hana in na kwana, shi bai yi ba ita ba ce ba. To in ka bata ma aqida ta, ni ma sai bata maka ta. Kamar mutum ne ya ɓaci ubana, ni ma sai ɓaci uban shi, dan shi ya bani hanya. To haka aqida shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin take kula da shi. Sannan kuma ta yi bayani na kan shubhan mushrikai Rikicin da suke kawowa kamar da gaske, amma Allah sai ya kwara asiri, ya tona musu asiri cewa abinda sun ka faɗi ƙarya ne dangane ga rikitar da mutane akan manzanci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce mawaƙi ne, wasu suka ce boka ne, suka ce ɗan sihiri ne, suka ce kaza. Sai Allah ya bayani har a gane cewa ƙarya suke yi. Haka nan rikicin da suke kawowa wanda ya shafi Alƙur'ani mai girma. Kenan mafi yawancin abin da ayan nan ke ta kai da komo ciki ne shine tabbatar da gaskiya Alƙur'ani da ingancin manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tana taɓa maganar gyara aƙidar imani da cewa Allah zai yi ta da mutane don tashin kiyama don a yi musu sakamakon abin da suka aikata a duniya. To in ka yadda za a mutu, to ka yadda kuma za a tashi. In ka yadda za a tashi, ka yadda kuma da cewa akwai sakamako na aikin da ka in ba dan shi ba, ai kaga ba za a ma buƙaci sai an tashi ba. Haka cikin wannan Suratul Furqan akwai kissosi na sa mutum ya wa'azantu kuma ya lura da abin da kan ya kuma dama sufaye suna ta yawan kawo kissa ga tarbiyyarsu dan ana riƙe labarin kissa da kuma abin da take koyarwa na wa'azi. Wannan sura mai girma, Suratul Furqan, ta fara maganar Qur'ani wadda mushrikai sun ta yi tafannuni, sun kai sun komo daban-daban da ƙararraki wurin suka ga Alƙur'ani da kuma ƙaryata ayoyin Ƙur'ani. Kaga wani lokaci ka sun ce asadirul awwali na tatabaha fa yatumla alaihi bukratan wa asila, tatsuniyoyi da ƙarshe ƙarshe mutanen farko. Wani lokaci kuma sai su ce manzo Allah shine ya ƙage Alƙur'ani da kai ne, wai akwai wani makeri wanda yake wai manzo Allah na hira wuri ne, wai shi yake koya mashi Alƙur'ani. Allah ya ce magana banza, lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi wannan makerin wanda yake suna karkatawa gare, ai bai iya larabci ba, magana ce gwaranci ne, kuma Qur'ani larabci ne mabayyani. Da haka nan kaga nan ba kare su ta bayyana. Wani lokaci kuma sai su karyata ayoyin da gangan da gangan, kaji sun ce a'a, ai sihiri ne manzo Allah yake, ba ku ganin da mutum ya bi shi sai ya ya ba uwa ta ya ba uba ne, dan haka da sihiri ne. Shine Allah ya bi waɗannan abubuwa guda guda yana ba su amsa, da kuma duk wani zato ɓatacce wanda ana iya shiga a ɓata maka imani, sai Allah ya kawo da shi, ya kawo dalilai masu ƙarfi cewa Ƙur'ani dai Ubangijin talikai shi ya saukar da shi. Sannan kuma ya shiga maganar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake su kafirai masu tsaurin kai suna kutsawa, suna ganin suna iya ɓata manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai ɗan adam ya yi kaɗan Allah ya aiko shi, ai inda Allah ya tashi aikowa ai mala'ika zai turo, kai ɗan adam ina kai ina zuwa wurin Allah ka an so saƙo. Shine ga wani bayani Shehu ya ce banda shirmen kafirai sun ɗauki muƙamin allantaka, sun ba duci, sun ba icce, sun ba banza da sun ci duk allolinsu da suna musu bauta. To amma duci na iya zamowa Allah da icce, amma ɗan adam da yake shine mafificin halittu girma, wai bai iya zama manzo daga Allah zuwa gare su. Shehu ya ce iyaka hauka kenan. To Qur'ani ne musu bayani, suka ce to kuma amma kwatanta cewa manzancin Allah gaskiya ne. To in an kwatanta gaskiya ne, ai Allah mai girma ne. To don haka in zai aiko bai aiko talaka, sai dai ya aiko mai kuɗi, saboda ganin su kuɗi sun yi komi girma a duniya. Kuma nan wani ya billahi akwai musulmi da kansu suna ganin cewa wai da Allah zai aiko manzon Allah yanzu sallallahu alaihi wasallam, wai da mu'jiza ce kuɗi za a bashi. Sun yi tsammanin manzon Allah talaka ne. Manzon Allah ba talaka ba ne, mai iya ba da raƙumi ɗari ɗari ba so guda ba, ya ba wannan 100, kamar Safwan ibn Mu'attal, an ba shi raƙumi ɗari, Safwan ibn Umayya an ba shi raƙumi 100, ya ce kai, Muhammadu, na gode. Lokacin ya musulunta zahira, amma bai musulunta cikin zuciya ta da gaske, amma ya ba da auren rigar sulke da takuba da masu an ta yaƙi da su. Ya ce na gode, ta haɗa godiya, ku ƙara mai 100. An ka ƙara mai raƙumi 100. Ce ka amma kana da alheri da yawa. Ya ce ku ƙara mai 100, 300. Ya ce to sai an jima ka. Ai wata godiya ta yi gaban godiya. To mai iya ba da raƙumi 300 ga mutum guda? Sannan ka haka ma Abu Sufyan mi an ka bashi? An bashi raƙumi 100 da uƙiya 80. Ya ce ɗan ɗana Mu'awiya, aka ce a bashi. Ya ce ɗan ɗana Yazidu, ya ce ku bashi haka nan. Ka gama abun kamar akwai renin wayo. Ka zo ka ce in baka, na ce baka raƙumi 100, uƙiya 80, sai kuma ka ce ba ɗan ɗana wani. Ya ce a bashi haka nan. Ya ce to tun da Hausa ga jini, ɗan ɗana shi ba Yazidu a bashi haka. Wasu an ba su 100, wasu an ba su 50, wasu an ba su, wani an ka bashi huɗu. Ya zo ya ce to ni dai mun yaƙi an samu ganima, kuma an ba da raƙumma, amma ka bar yawan ƙafafun raƙumi ban ce komi ba. Lalle an ba ni, amma dai an ba ni kamar raƙumi ƙafa nawa gare? Hudu. Ya ce to na gode, amma dai waɗanda an ka ba ɗari ɗari wallahi ba su hini ba, ubansu bai yi ubana ba, sannan ba su yi ƙoƙari na ba. Za Allah ya ce ka ku je ku yanke ma harshe ne. An ka ja shi, Allah ya sa wanda an ka tura ya san luga. Da ya ce sai aka ce me kaka so a baka? Ya ce kaza. An ka bashi, an ka ƙara, aka ce to Allah ku bari haka nan. Suka dawo, manzo Allah ya ce ina mutumin ku? Ya ce haba, ai mun yanke mai harshe. Abun kai ya ce mun ta bashi haici, don Allah mu ƙyale shi ta yata. To wanda aka ce mu talaka, manzo Allah ba talaka ba ne. Sannan wanda yake duwatsun Makka ka cewa ya Rasulullahi, kai izini mu zama zinari ka huta da rashi, mu zama zinari. Ya ce ku jaye ku bani wuri, ko talauci ya dama ko kaza kaza. Da haka masu ganciya wai da za a yi annabi yanzu kuɗi za a bashi, maganar banza ce. To kuma tsakani da Allah, cani kai mai kuɗin ka wahalar samun kuɗin ya biyo dare ya zo wurin malami na Allah ya kwankwasa mai ya bashi, in ya ƙi sa kuka zai yi. Yanzu da kuɗin da ya ci ina ya samu na samo su? Shehi ka ca sai na yi bacci, mutum ya zo da man da kwankwasa ƙofa in buɗe, ya kawo abin da zan wata ina ce wani in ce in jima, ya ce a'a, ya dai ce ya mai addu'a. Sannan shi Abul Fatih radiyallahu ta'ala anhu yana Abuja bai da gida. Haka dai wani ya zo ya ce malam, baka da gida Abuja, ga wannan ka yi gida a Abuja mana. Aka diba tun lokacin miliyan 10 ne, ta yi miliyan 100 yanzu. Kira Ali, wani ya zo ne ban san shi ba, amma na wanda ya ce a yi gida, ku je ku samu fili a saya. Bai taɓa koko ba, gidan aka yi. To kaga ashe akwai abin da ya kuɗi wanda mutum zai samu kuɗi ya zo ya tiwa ya juwa baya ya zube ya tsaya ta in ka ƙan sa ya ba kuka. Da haka nan ka riƙe Allah, in ka riƙe Allah ka samu komi, in ka ba Allah ba abun da kake da shi. To kaga wannan mai ra'ayin cewa ai mai kuɗi shi da girma kaɗai, ba wanda ya riƙa Allah ba, to mi yahi mushrikan Qurayshawa? Bai cire musu ba ƙwarai. Suka ce in ma an ce annabta gaskiya ce, ɗai kenan. In ma an ce mutum na iya zamowa manzo, biyu kenan. Na uku, to talaka bai isa ya zama manzo ba. Mi ya hana in gaskiya ne, in Makka ne za a aikowa, a aikowa ne, in Ɗa'if ne, rajulun min al-qaryatayn azim, a aiko mai girma mai kuɗi wanda.